Ya ci gaba da bayani da fito da miyagun ɗabi'u da munanan halaye na Yahudawa da abokan burmunsu, su ne munafukai. Za mu ga wannan alaƙa ce mai ƙarfin gaske tsakanin munafukai da kuma Yahudawa, tunda kusan dalilinsu na yaƙar Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallama ɗaya ne. Yawancin munafukai abin da ya sa su suka ƙi karɓar addinin musulunci zuciya ɗaya, hassada ce. Saboda wasu suna ganin cewa ba dan zuwan Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallama Madina ba, da su ne shugabanni, da su ne suke faɗa a ji. Amma yanzu Annabi sallallahu Alaihi wasallama ya zo Madina, akwai wani wanda yake da faɗa a ji a Madina bayan manzo Allah sallallahu alaihi babu. Wannan yasa hassadar da take cikin zuciyarsu yasa sun ga kuma ba yadda za su, suna son zaman lafiya, suna so su shiga cikin mutane, sai suka ce sun yi imani bi afwahihim wa lam tu'min qulubuhum. Suka faɗa da bakunan su kawai suka ce sun yi imani, amma a zukatansu ba su yi imani. To su ma Yahudawa mai isa suka ƙi imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama? Allah ya ce hasadan min indi anfusihim min ba'di ma tabayyana lahum alhaq. Su ma hasada ce a cikin ransu na cewa dan menene za a ce wannan annabtar da ake kuzunta, ake jiranta, ake ta maganarta a cikin littattafansu cewa wani annabi zai zo min ba'di ismuhu Ahmad, a ce kuma wannan annabtar ba a cikinsu ta zo ba. Saboda haka sai suka ƙi imani, suke yaƙar wannan annabin, suke yaƙar da'awarsa kuma. To kaga zaka gani an yi tarayya tsakanin Yahudawa da munafukai a abin da ya shafi wato yaƙar abin nan da'awa din. Shi sa Allah madaukakin sarki sau da yawa in yana magana akan Yahudawa da sharrin su da makircin su, a lokaci guda kuma yakan kawo maganar munafukai. Duk da cewa duk ci da wato haɗuwarsu akan manufa ɗaya ta cewa su ne wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hasada, su ne wa musulmi hasada, wannan bata sa kuma zuciyarsu ta haɗe ba. Tahsabahum jami'an wa qulubuhum shatta. Da munafikai da Yahuda zaka ga za su haɗa kai su yi kuskus, su tattaru anan, su tsaya anan, su je can su, amma wallahi iya baki ne da jikkunansu. Wasu a lokacin da ake taron suna zagin waɗannan, wasu suna ganin baikin waɗannan, wasu suna ganin abin da duk waɗannan. Shi ne Allah ya ce kuna ganin su ne haka a tare, amma wa qulubuhum shatta, zukatansu wato ainihin a rarraba suke. Kuma duk abin da yake ba na Allah ba, ba na gaskiya ba, in dai za a haɗu abin da zai faru ke. Duk abin da zai zama wannan wani abu ne wanda yake ba gaskiya aka nufa ba, ba a nufi Allah da manzansa da wannan abin ba, to ko suwaye a ciki zai zama kowa da niyyarsa, kowa da manufarsa. Waɗanda suka tattara akan wani abu na Allah, don Allah, don ɗaukaka sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ɗaukaka addinin musulunci, ceto al'umma, to wannan zaka gani zuciyansu saboda manufarsu ta zo iri ɗaya, sai Allah ya haɗa zukatansu. Sai zama abinda wannan yake tunani, abinda wannan yake tunani kenan, abinda yake zuciyar wannan, abinda yake cikin zuciyar wannan kenan. Amma in dai abu ne na duniya, abu ne na ƙarya, abu ne wanda yake ba na gas, to shikenan wannan zaka gansu kaman tare, ka gansu a waje ɗaya, amma wato ainihin sai abu ya zo, wani abin ya zo, sai a nuna cewa kowa ya gani cewa tsirara waɗannan mutanen ba tare suke ba, zukatansu sun wawwatsa, wannan ya can, wannan ya can. To Allah ta'ala yake cewa alam tara ila alladhina yaz'umuna annahum amanu bima unzila ilayk. Ce yanzu ga labarin kuma zan bayyana maka batun waɗanda suka zo suna da'awa, suna tutiya, suna faɗa da bakunansu. Za'am a larabci, tsurar larabci shine abin da ba a san gaskiyarsa ko ƙaryarsa ba. Shi sa larabawa sai su ce da mutum za'ama annahu kaza kaza kaza, ko za'ama kaza kaza kaza, ya ce kaza da kaza. Ni da nake bada labarin tunda ne amfani da kalmar za'ama, to ban san abin da yake faɗa gaskiya ne ko ba gaskiya bane ba. Amma isti'mal na Qur'ani, wato yanda Alqur'ani ya amfani da kalmar shine Wani abu da ake wato ainihin zato ko ake nuna shi haka yake, amma a tabbacin abin ba haka yake ba. Shi sa zai gani Allah ce za'ama alladhina kafaru an lan yub'athu qul bala wa rabbi latub'athunna. Nan kuma ya ce alam tara ilal ladina yaz'umuna annahum amanu. Kaga za'am ne kenan, wannan Allah ya sani ba da gaske suke faɗa ba, ba da gaske ba ne sun yi imani. Sun faɗa ne dai da bakunan su cewa sun yi imani, amma a zukatansu, kokon zuciyansu ba su yi imani da Allah madaukakin sarki ba, ba su yadda da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suna cewa sun yi imani bima unzila ilaika, da abin da aka saukar maka na alqur'ani, wa ma unzila min qablika, da abin da aka saukar wato kafinka na littattafan da aka saukar kafinka. Sun yi imani da wannan, sun musulunta, suna cikin ku, suna tare da ku. Amma ba za ka gane munafiki ba sai lokacin da aiki a aikace tashi. Don ya tashi yin aiki a aikace, ko da ya fara yin wani wato tasannu, akwai abin da Laraba suke ce masa tasannu, wato mutum ya yi pretending, ya nuna shi ga yadda yake, bayan asali ɗabi'ansa da zuciyarsa ba haka take ba. To in dai mutum zuciyarsa ba haka take ba, ko ya fara abu yana nan yana nuna cewa shi zuciyarsa gabas sai bayan zuciyarsa yamma ta yi, to ana cikin tafiya sai Allah ya tona masa asiri, sai an ga cewa zuciyarsa yamma ta yi ba gabas sai ba yanda yake faɗa. Saboda da'iman at-tabi'a taghlibu at-tatabbu', ɗabi'a tana rinjayen tatabbu'. Mutum ya zo ya ƙaƙaba kansa wata ɗabi'a da ba tasa ba, ba abin da zuciyarsa take kai kenan ba, yana yi ne saboda wata maslahansa, saboda wani burinsa da yake so ya cimma. To da an fara tafiya sai Allah ya tona masa asiri, saboda ba shine a zuciyarsa ba. Shi kuma jiki sau da yawa yakan manta kawai ya bi abin da zuciya take, ya bi abin da ɗabi'a take. Saboda haka da ana cikin tafiya sai ga ya juye. An taɓa samun wannan tattaunawa tsakanin wani sarki da wazirinsa. Shi sarki ya ce at-tatabbu yaghlibu at-tabi'a, waziri ya ce masa a'a, at-tabi'a taghlibu at-tatabbu. Duk inda aka sami ɗabi'i, shi sarki ya ce in dai mutum zai iya mai da kansa ya ɗora kansa akan wata ɗabi'a wadda ba haka zuciyarsa take ba, ba ita yake so ba, ba abin da ya gamsu da shi kenan ba, amma ya zo ya koma kan wani abu yana tafiya a kansa. To shi kuma waziri ya ce a'a, ko da yayi haka a zira masa ido, da an tafi an taka ɗaya biyu uku sai ya koma kan inda yake, sai ya koma kan ɗabi'arsa. Tattaunawa ta yi nisa, sai aka ce da sarki da waziri suka yadda akan cewa to kowa ya kawo hujjarsa mana, kowa ya kawo. Kai sarki ka tabbatarwa da al'umma, tunda a fada ne ga mutane suna ji, ka tabbatarwa da al'umma cewa at-tatabbu yaghlibu at-tabi'a, ta mutum zai iya yin tatabbu tasannu, shikenan kuma ya dawoma aka rayuwarsa ta tafi haka. Kai ma waziri ka zo ka tabbatar da haka, cewa kai kuma duk inda mutum ya lankwasa kansa ya saka, duk inda kura ta saka fata akuya, sai wani waje ya yage an ga fatar ta asalin kura. To shine shi sarki ya ce to a dan bashi lokaci. Aka dan ba da lokaci, shi sarki ya ja samu wata mage, ya sa wani ƙwararre ta mata tarbiyya, training, ta ringa tafiya akan kafa biyu. Kaga mage tana tafiya akan kafa nawa? Kafa huɗu. Sai aka yi mata training ta ringa tafiya akan kafa biyu. Tafiya akan kafa huɗu shine ɗabi'an mage. Tafiya akan kafa biyu mai tatabbu ne. Saboda haka sai aka zo sarki ce ya shirya, bayan mage ta iya tafiya akan kafa biyu. Aka zo aka taru, ce yau zai ba da hujjansa akan tatabbu ya galibu tabi'a. Aka fito da mage kawai, sai ga mage tana tafiya tiryan tiryan akan kafa biyu. Mutane suka kwashe da sowa cewa sarki ya ci tattaunawa, domin gashi ga tatabbu kuma ga magen da tana ta kewaye mutane, ta zo nan wajen wannan, ta tafi wajen wannan, duk akan kafa biyu. Waziri ya kalla ya ce to yayi kyau ƙwarai da gaske, to amma sai ni kuma zan gabatar da tawa in Allah ya kai mu gobe, ba sai na ɗau lokaci ba. Sai a zo da magen nan ta zo ta yi wannan abin, ni ma sai na gabatar da nawa. Saboda haka aka sake, to mutane ma kaga sun ji labari, kuma sarki ya ga yanda Mage ta yi tafiya akan kafa biyu, ya ƙara sawa aka tattara mutane, aka tara mutane, aka zo aka shiga, aka sake kirawo mage. Mage ta sake fitowa kafa biyu, tana tafiya tana tafiya, aka ƙara tafawa sarki. Ashe waziri ya zo da ɓera a cikin aljihunsa, sai sa hannunsa ya ciro ɓera, ya saki ɓera, sai mage ta dire ta bi. Saboda at-tabi'a tatlubu tadabbu, in mutum mara kirki ne, in mutumin banza ne, to zai iya zuwa ya ta tasannu ya nuna shi mutumin kirki shi, amma kana tafiya da shi, wannan tabi'a din taglubu tatabbu. Yuriduna an yatahakamu ila at-taghut. In wani abu ya taso muku, in wani abu ya zo, sai kaga gasu sun ce sun imani da Allah, sun imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sun imani da abin da aka saukar masa da abin da aka saukar kafin sa. To yanzu wanda yake da wannan imanin, idan wani abu ya taso masa, ina zai gudu ya koma? Wurin waɗannan, wurin Allah da manzansa, wurin littafin da aka saukar, dan ya ji meye hukuncin da yake cikin wannan littafi ne. To amma in irin wannan ta taso, yuriduna an yatahakamu ila at-taghut, su sai su ce a'a, mu ba wajen waɗannan za mu je ba. Za ka gani a ce mutum ga rigima ta tashi, ga rashin jituwa ta tashi a unguwa, ga dattijai sa'annin mahaifinsa, wasu ma sun haifi mahaifinsa, wasu sun girmi mahaifinsa, ga abokan yayyansa, ga ƴan uwansa, ga baffanninsa, watakil da surukansa da komai. Wannan baya da buƙata a ce sai an tafi wani wuri. Waɗannan mutanen amfanin girma, amfanin dattijawa kenan a wuri, su fito su ce a'a, yanda za a yi kaza kaza, ko kai abin bai maka daɗi ba, ka girmama su, gobe kai ne dattijan nan. Yanda kai ka bi su ka haƙura, aka sami maslaha, aka sulhunta al'amura, kai ma gobe za ka zama dattijo, kai ma in ka faɗa sai ka ga abi. Amma duk abin da kai ka taurare, kai ci mutuncin mutane, kai kaza kai kaza kai kaza, to kai ma kana nan lokaci zai zo. Su waɗannan ba su yi ba ma aka yi musu, to ina ga wanda ya yi? To shi kuma kaga in lokacin sa ya zo za a sha kallo kenan. To shine sai suka ce, sai su ce a tafi wajen ɗagutu, mu ba mu yadda da shugabanninmu na addini su yanke mana hukunci ba, ba mu yadda shugabanninmu na zamantakewa su yanke mana hukunci ba, ba mu yadda da dattijai magabata su yanke mana hukunci ba. Ina za a tafi? Mu tafi ya tahakamu na ila dagut, a tafi wajen dagut. Ina ne wajen dagut? A su wancan lokacin gumaka, manyan waɗanda suke magana dangane da gumaka, kamar yadda Allah ta'ala ya ce yu'minuna bil jibti wat taghut. Jibt din aka ce shine gumakan, taghut din su ne waɗanda suke magana a madadin gumakan, don gumaka ba su magana. Sai da su ce ai sun ce kaza, to waɗannan su ne dawagit ne. To waɗanda za su zo su ce an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, ko kaza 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 ne. Wa qad umiru an yakfuru bi, kuma an umarce su cewa su kafirce wa dagutu ɗin nan, kar su ɗauki al'amarin su su kai wajensa, su ɗau al'amarin su su kai wajen Allah da manzansa. Wa yuridu ash-shaytanu an yudillahum dalalan ba'ida. Amma abin da yake faruwa shine dama batattu ne, kuma shaytan yana so ya ƙara musu bata, domin shi wanda yake batacce kuma baya son ya gyaru, baya neman shari'a, baya neman daidai, to bata ne ke karuwa a cikin zuciyarsa. Fi qulubihim maradun fazadahumullahu marada. Dama akwai datti, akwai ciwo, akwai Dauda a cikin zukatan nasu, kuma ba sa nufin su gyara wannan Dauda, ba sa nufin su wanke ta, ba sa nufin su tubarwa Allah, ba sa nufin su koma ga Allah madaukakin sarki. Fazadahumullahu marada, sai Allah ta'ala ya ƙara musu cuta a cikin wannan cutar tasu. Malaman tafsiri da yawa daga cikin su akwai Imamul Mufassirin Al-Allama Tabarani, Al-Allama Tabari yake cewa sanadin wannan saukan wannan ayan shine abin da ya faru tsakanin wani munafiki da ake ce masa Bishr da wani Bayahudi. Sun sami rashin jituwa tsakaninsu. Sai shi Bayahudan saboda yana neman adalci sai ce mu tafi wajen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yayi mana shari'a, kuma duk abin da ya yanke na hukunci na yadda na karɓi wannan hukunci ne.
Shi munafikin fa musulmi ne yanda ya bayyana a duniya cewa shi musulmi ne, amma shi ne ya ce a ni ban yadda je wajen Annabi Muhammad ba, a tafi wajen Ka'ab bin al-Ashraf mai Yahudi. Ka gani, ba Yahudi yana ce a je wajen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam saboda ya san zai samu adalci a wajensa, amma munafiki yana cewa a tafi wajen Ka'ab bin al-Ashraf saboda shi kuma zai karɓi cin hanci ne, ce ya kuke so a yanke hukunci? Wani hukunci wanda ya fi ba da kuɗi hukuncinsa shi za a ba gaskiya. Shi ɗabi'ansa kenan, kamar yadda suka je Maka suka yi abin da suka yi, kamar yadda aka yi bayani a baya. Shi bai Yahudan ya dage cewa shi bai yadda ba sai dai a tafi wajen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ba a san ran munafikin nan ba aka tafi wajen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Suka je suka karanta masa yadda al'amari yake. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya yanke hukunci ya ce a ga inda al'amari yake, gaskiya tana tare da Bayahudan nan. Shikenan suka ce to shikenan, sai suka fito. Bayan sun fito, shi munafikin sai ce ni ban yadda da hukuncin nan ba. Yace to ya zai? Yace mu tafi wajen Abubakar. Yace mun zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yanke hukunci. Yace eh mu tafi dai can, ai shi ma musulmi ne. Sai suka tafi wajen Abubakar Siddiq. Ba su gaya masa cewa sun zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ga hukuncin da yanke ba. Suka ce ga yanda al'amari yake, ga yanda al'amari yake. Sai Abubakar Siddiq ya yanke hukunci ya ce bai Yahudi ne da gaskiya. Bai san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba ya yanke hukunci. Yace bai Yahudi ne da gaskiya. Suka fito, munafikin nan, kai munafiki sun daɗe suna wahalar da mutane. Duk inda aka je aka zauna aka yi magana, an suka fito sun ce ba mu yadda ba. Aje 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 da ai magana su ba mu yadda ba. Haka suka wajen Annabi ba mu yadda ba. Ya je wajen Abubakar ba mu yadda ba. To bari ka ji maganin irinsu. Sai suka tafi, sai ce to mu tafi wajen Umar. Aka zo wajen Umar, to shi bai wudan sai ga ai za a taɓa ta lokaci. Ya kamata ya gaya masa cewa hukuncin nan fa an je wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam ga hukuncin da ya yanke. An je wajen Abubakar Siddiq ga hukuncin da ya yanke. Sai ce oh kun je wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yanke, kun je wajen Abubakar ya yanke hukunci, ce ya ce to ku dan jira nan, na da wata buƙata da zan biya a cikin gida an fito. Da ya shiga cikin gida ya ɗauko takobinsa ya zo ya sare kan wannan munafiki din. A wajen ya mutu. Bai Yahuda ya zura a guje. Shi bai ma tsaya ya ji wani hukunci zai, shi ya ga hukunci a aikace kuma hukuncin da zai yanke rigima. Dan wannan ma an Umar ya yanke ma cewa shi ne da gaskiya, da ganin cewa zai tafi wajen Usman. Tunda so yake ta wasa da hankali, kaga shi tunda ya san shi ne bai da gaskiya, duk wanda bai da gaskiya ai baya so a zauna lafiya. Saboda shi ne rashin gaskiyarsa za ta fito fili. Daga cikin dabarun marasa gaskiya shine su ta tawo tasu su kullo fitina nan, su taso da fitina nan, su ce wannan gobe shikenan ai ta zama a haka, ba za a ga rashin gaskiya ya fito ba. Amma inda za a zauna lafiya sai gaskiya ta fito, sai kowa ya ga gaskiya. To shine sai ya gudu. Ya gudu shine sai su ƴan uwansa suka tafi wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama suna neman diyar wannan munafiki da Umar bin Khattab wato ainihin ya kashe. To shine sai Allah madaukakin sarki ya saukar da wannan ayoyi. Allah ta'ala ya ce wa idza qila lahum ta'alu ila ma anzala Allah wa ila ar-rasul. An ce musu ku zo mu ga me Allah da manzansa suka ce ne, me hukuncin da Allah ya yanke dangane da wannan al'amarin ne, me bayanin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi dangane da wannan al'amari. Ra'aital munafiqina yasudduna anka sududa. Ce za ga munafikai su ba haka suke so ba, suna ta nannokewa, suna ta ja da baya, suna kakkaucewa, su ce su ba nan suke so su je ba, su ba anan, su ba kaza ba, su ba kaza ba, su ba kaza ba. Saboda haka sai Allah ya ci gaba da cewa na'am.
فكيف إذا أصابتهم مصيبة بما قدمت أيديهم ثم قولا بليغا.
Yace ba za ka gani lokacin da za su zo su nemi manzan Allah da manzansa ba. Fa kaifa idza asabatuhum musibatun, amma idan wata musiba ta same su aka make ɗayan su ya mutu. Fa kaifa idza asabatuhum bima qaddamat aydihim, ba saboda zalunci ko dan an tsane shi ko a'a, saboda abin da hannunsa ya aikata, hannunsa ya tsorurta, halinsa ijanyo masa. Thumma ja'uka, to yanzu kuma su dawo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da an ce aje wajen wa? Wajen manzo Allah, suka ce a'a. Yanzu musiba ta zo, wai su kuma da kansu suka tattara suka tafi kuma wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wai sun tafi kuma wai hukuncin dan uwansu da aka kashe. Yanzu tunda maslahan su ce, su ne suke neman maslaha, abu ne suke haƙƙin su suke nema, saboda haka bar su je wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam su ce ga Umar ya sare musu kan dan uwa, saboda haka suna neman a ba su haƙƙin su. Allah ya ce thumma ja'uka yahlifuna billah. Da damar rantsuwa a wajen su abu ne mai sauƙi, tunda ba su san girman Ubangiji madaukakin sarki ba, su yi imani da shi ba. To sai su zo suna ta rantsuwa, sai ai abin da yasa ba mu zo wajenka ba, ko abin da yasa ba mu yi aiki da hukuncin da ka ba mu ba, in aradna illa ihsanan wa tawfiqa. Don abin da muke nufi, abin da muke so, abin da muka yi niyya, abin da muke burin yi, ba komai ba ne illa kyautatawa da tawfiq, mu samu dacewa, mu samu cewa ai hukuncin nan gashi an yi guda uku, duk guda ɗaya ne, wannan yayi hukunci, wannan ma ya sake hukunci, wannan ma, to ai wannan daga ƙasa kenan. Amma kwa faro daga sama? Ai ba za ku faro daga sama ba. Shi sa Ubangiji ta'ala da ya tashi rufewa wannan maganar, kaga abin da ya ce, fala wa rabbika, na rantse da Ubangijinka. Allah yake rantsewa ba, Allah yake rantsewa dan ya nuna musu cewa wannan abin ba abin da suke faɗa ba gaskiya ba ne, ƙarya suke yi. In dai gaskiya ne sun yi imani da Allah madaukakin sarki, sun yi imani da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba abin da zai sa ya yanke hukunci kuma su zama suna da wata ta cewa. Allah ta'ala ce ulaika alladhina ya'lamu Allahu ma fi qulubihim, waɗannan su ne waɗanda Allah ya riga ya san abin da yake cikin zukatansu. Allah ya san abin da yake cikin zukatansu, cewa a cikin zukatansu babu alkhairi. A me suke nuna alkhairi? Za a zahiri ne suke tazaharuna bil khair, suna nuna cewa su mutanen kirki ne, suna nuna cewa, amma Allah ta'ala ya san cewa ba haka, ba daidai ba ne ba. Shi sa wani lokacin ɗaya daga cikin ayoyin da suke ba wa mutum sauƙi a cikin ransa idan ya ga irin waɗannan munafukai ɗin na da da na yanzu, duk irin abin da suke aikatawa da kulle-kulle da suke yi wa addinin musulunci da musulmai, to sai kai ta gani cewa me yasa suke wannan, me yasa kaza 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 kaza. To amma Allah ta'ala ya gama magana. Ko kuma ka ga duk bayanin da za a yi musu, duk kiran da za a yi musu, duk nasiha da za a yi musu, sun ƙi ji. Cikin mi waɗannan Allah ba zai jiyar da su ba, Allah ba zai shirye su su ji abin da ake faɗa musu ba, wannan ya gaya musu, wannan ya faɗa, wannan ya zo, wannan ya. To sai Allah ta'ala yake ce walau alima Allahu fihim khairan la asma'ahum walau asma'ahum la tawallaw wa hum mu'ridun. Ce Allah ya san cewa zuciyarsu ba me, ba alkhairi. Yace Allah ya ce da Allah ya san a zukatansu akwai alkhairi, la asma'ahum, da gaskiyar da ake faɗa musu sun ji ta, da sun yi aiki da ita. Ko da ma an jiyar da su din, za su bijire ne, za su juya baya ne, wa hum mu'ridun, su juya baya. Shi yasa za ka gani duk wanda aka yi ta magana ta magana, mutum yana nan akan abin da yake na bata. To Allah ta'ala ya san yadda zuciyarsu take. Ulaika alladhina ya'lamu Allahu ma fi qulubihim, waɗannan su ne waɗanda Allah ta'ala ya san abin da yake cikin zukatansu. Sai Allah ya ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam fa'arid anhum, to kai ka kawar da kai ga barinsu, na ka rabu da su, kar ma ɗaya abin da suke faɗa idame ka, ba abin da ba su faɗa a bayan idanka, ba abin da ba su kukullawa tare da sauran mutane. Fa'arid anhum, kawar da kai ka rabu da su.
Idan jiya ba ta yi wani abu ba, mai yau za ta yi? Saboda Allah ya ce fa'aridanu, rabu da su, kau da kai duk abin da suke da duk abin da suke faɗa. Inna kafainakal mustahzi'in, mun tsaya maka, mun isar maka masu izgilanci, babu inda za su je, duk abin da za su aikata, duk abin da za su yi zai koma a kansu ne ya kare a kansu. Allah ta ce fa'aridanum, ka kautar da kai wato ainihin gabarinsu. Duk da haka, tun da kai aikinka da aka kawo ka kenan, wa abudu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, aikin da aka kawo kenan, wa'idhum, kai musu wa'azi. Ba zancen cewa ai waɗannan ko da Allah ya yanke cewa ba za su musulunta ba, ba za su daidaita ba, ba za su dawo su daina munafunci sai to, amma kai a matsayinka na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da Allah ya aiko ka ya dora maka nauyin isar da sako, ci gaba, wa'izhum, ci gaba da musu wa'azi. Kai ma a matsayinka na mai da'awa ba za ka ce wannan mutanen inni da'awtu qaumi laylan wa nahara falam yazidhum du'a'i illa firara wa inni kullama da'awtuhum litaghfira lahum ja'alu asabi'ahum fi adhanihim wastaghshaw thiyabahum wa asarru wastakbaru istikbara thumma inni da'awtuhum jihara thumma inni a'lantu lahum wa asrartu lahum israra. Annabi Nuhu kenan. Shi Allah da ƙarshe ya gaya masa cewa wannan shikenan, duk iya waɗanda ma suka musulunta shikenan. Dan da ya ce wala yalidu illa fajiran kafara, wannan ba zai faɗe shi daga kansa ba, sai ya sami mai wahayi daga Ubangiji. Shi yasa da ƙarshe. Amma kai da ba za a yi maka wahayi ba, sai ka ci gaba da yin wa'azi. Baka sani ba, wani lokacin shi wa'azi da jan hankali da nasiha da ake yi, wa ma anta alaihim bi musaytir, innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Aikin ka kai shine ka isar da sako, ka yi nasiha, ka ja hankali. Shari'a ta waye? Ta Allah ce. Kuma akwai mutane da yawa da kai musu wa'azi ko kai musu nasiha, kana yi kuma suka karɓi nasiha, sai ka zata cewa ai nasihan nan taka ko wani kwarewanka ne a nasiha, ko nasihan nan taka ta yi aiki, kane musu sun daina, kane musu sun tuba, kane musu sun dawo. Ba haka ba ne ba. Wataƙil kai yanzu da ka zo kane musu nasihar yau, kafin ka zo mutane da yawa sun musu nasiha, sun musu nasiha, sun musu nasiha, suna ta cin ƙarfin zuciyarsu, suna ta cin ƙarfin zuciyarsu, kai baka ma sani ba. Sun zo kan gaba, kai kuma sai ka zo, sai kai nasiha, sai suka karɓa. To kar ka ce masha Allah, ai in dai a iya wa'azi ne, in dai a iya wasiya nasiha ne, in kaza, a'a. Shari'a ta Allah ce, kuma ta iya yiwa duk abin da kai da bayanai da me da me da kai dorawa kai kawai akan na wasu. Akwai wani dattijan mutum a ƙauye, wani gari a nan jihar Kano, wani ƙauye. An je wajen wa'azi, mutum ba musulmi ba ne ba, yana bin gargajiyanci da ake ce musu maguzawa. Wani mutum ne mutumin kirki a garin, sunansa ma Ma'aji, saboda amanarsa, irin samari da suke tafiya cirani, da abin da mutum yake da shi shi yake kaiwa ajiya, saboda in ka dawo za ka zo ka karɓi abinka ba gara ba zo. Mutum ne mai amana, amma kuma ba musulmi ba ne ba, yana nan kan maguzanci. An yi ana ta dai magana, musamman saboda kyawawan halayensa, gashi shekaru ya shekara ya haura shekara 80 fa. Ana ganin cewa ga mutuwa ta matso, ga kirkinsa, ga mutunci mutum, amma kuma ba musulmi ba. In ya mutu akan haka, kaga ka san makomarsa. Ana ta dai bibiya, ana ta bibiya, ana ta bibiya. Ran nan dai sai ce kai, a zan musulunta ni, na yanke a zuciyata zan musulunta, amma ba a hannunka ba, ko ba a hannunku ba. To ina za ka, a hannun wa za ka musulunta? Yace akwai wanda ne masa alkawari zan musulunta a hannunsa, ya zo yi min wa'azi, yi min magana, kuma na ji na gamsu da maganansa, amma a lokacin nan nace masa ba zan musulunta ba sai ya dawo. Ni kuma alkawari ne, to ba a hannun wanda zan musulunta in ba wannan mutumin ya dawo ba. Ka gani ana ce masa wa'azi, ashe shi wani wa'azi ma ya ci zuciyarsa ba. To aka ce waye wannan, ya kasa bayanin waye, wani malami ne. Aka ringa zari, Aka ringa jero sunayen malamai, ko malam wane ne, ko malam wane ne, shi ba shi ba ne, malam wane ya ce inda an faɗi sunansa wataƙil zai iya ganowa, ko malam wane ba shi ba ne. To sai aka ce to yanzu a je a kirawo dagaci mai gari, watakil zai san labarin nan, ya ɗan yi masa bayani ko Allah zai sa shi ya gano wani abu dangane da wannan mas'alan, waye zo masa wa'azin nan ne. Aka kira dagaci, to sai ɗan ƙara wani bayani, ya ce lokacin da aka zo aka tara mu a Wudil aka yi mana magana, ya ce lokacin da su a shi kansu dagaci din a lokacin da bai san yadda abin alamar yake ba, sai ce a yanzu a waɗanda suka rage da wane da wane ne kawai suka rage a waɗanda muka je wannan tafiyar, wannan mutumin da ya mana wa'azin. To sai aka je wajen ɗaya aka tambaye shi, shi ɗayan sai ya iya tunawa, kuma sai ya faɗa cewa ai wani lokaci a can baya Sardauna ya zo ya sa aka tara duk maguzawan yankin nan a Wudil, ya yi musu magana a kan su musulunta, ya nuna musu cewa musulunci shine addinin su da ya dace su, kaza kaza kaza, har ya raba musu butoci da wasu a wajen suka musulunta. Wasu kuma suka ce to shikenan su za su koma su yi magana da iyalansu su gaya musu, saboda haka tsarin su yake. Amma in ya dawo dama daga nan din ma zai wuce ne, zai tafi har Adamawa. Shi in ya dawo za su musulunta a hannunsa. Sai aka gano, sai aka zo aka ce wai maganan da kake yi ma'aji maganar Saddau ice yawa Sardauna, ice Sardauna shi ya zo ya mana magana, kuma na ce masa zan musulunta, ni ko wallahi ba hannun wanda zan musulunta in ba shi ba, domin ba zan karya alƙawari ba. Shine sai aka ce ai Sardauna Allah ya masa rasuwa, an kashe shi, yayi jimami. Aka ce masa kuma wannan shi wanda ya zo yanzu yake maka maganar ai jikansa ne. Har ya kalle shi ya ce akwai kuma ɗan kama a tare. Ce akwai ɗan kamanni. Yace to, ya ce a to shikenan, tunda shi ya mutu kuma ga jikansa, zan musulunta yanzu. Sai ya musulunta. To ka gani mutane da yawa in ka je ko ka ne musu magana ba musulmi ba, ka je kai musu magana yau gobe, wallahi wasu shekara 20 30 a baya suna zuwa su ne musu magana, su ne musu mu'amala, suna kyautata musu, suna sauko da su, suna karya musu zuciyarsu, suna musu har kai ka zo an yi noma, an yi maimai, an yi furi, an yi komai, sai saura girbi, sai ka zo ka girbe kawai. To shine Allah ta'ala ya ce wa'idhum, ka ci gaba da musu wa'azi, wa qul lahum fi anfusihim qawlan baliga, ka gaya musu magana mai shiga rai, ka gaya musu cewa wannan abin da suke yi, wannan abin da suke kullacewa a cikin ransu, al'amura duk a hannun Allah ta'ala suke. Duk abin da ka gani ba wani wanda ya isa ya juya wani abu ko ya sa wani abu ko ya hana wani abu, komai Allah ta'ala shine yake yin wannan. Babu wahalallen mutum a duniya na wanda bai yarda da abin da Allah ya hukunta ba. Shi dai ba za ka hana abin ba ya tafi, kuma sannan kuma kana cikin wahala, kana cikin azaba, kana cikin fitina sakamakon wannan rashin yadda da rashin aminta da abin da Allah ta'ala ya hukunta. To ka gaya musu maganar da za su dawo su koma su bi abin da Allah madaukakin sarki ya hukunta. Na
وما أرسلنا من رسول إلا ليطاع بإذن الله ولو أنهم إذ ظلموا أنفسهم جاءوك فاستغفروا الله واستغفر لهم الرسول لوجدوا الله توابا رحيما.
Ubangiji ta ce a to menene amfanin a aiko manzo? Wa ma arsalna min rasulin, ba wani annabi da za mu aiko cikin mutane illa li wata'a, sai da ai masa biyayya. Za a aiko manzo ne kawai don ku zo kuna ganin sa a cikin ku, ko kawai kuna amfanuwa da shi, ba zai ce muku ku yi ku yi ba, ba zai yanke muku hukunci ku bi ba. A'a, manufar Allah ta'ala a aiko manzanni shine li yuta, illa li yuta bi idnillah, A yi masa biyayya da izinin Ubangiji. Shi ma ba shine yake zuwa ya ce ku yi min biyayya, Allah ne ya aiko shi ya ce muku ku yi masa biyayya. Biyayyar da za ku yi masa biyayya Allah ce, domin Allah ne ya ce muku ku yi masa biyayya. To Allah ta'ala ce wa ma arsalna min rasulin illa li yuta'a bi idnillah. Ai duk annabin da muka turo muka aiko, ma aiko shi ne dan ai masa biyayya, dan ya yanke hukunci a bi, ya ce ga yanda za a yi, a tsaya nan a tsaya, a wuce a wuce. Abinda aka aiko manzo kenan, wato ainihin cikin mutane da wannan dalili din. Walau annahum idzalamu anfusahum, ce ga darajar manzo a cikin su bayan biyayya ga wani kuma ƙari din cewa da za su gane lokacin da suka zalunci kansu ɗin nan, suka yi abin da yake ba daidai ba, suka saba wa umarnin Allah ta'ala, suka saba wa hukuncin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ai sun yi sabo, sun yi ba daidai ba, sun bi hanyar da take ba ita ce madaidaiciya ba, sun kauce. To da in suka yi haka suka sami kansu a cikin wannan halin, ja'uka, su zo wajen kamar ai bil mu'minina ra'ufur rahim, su zo wajen mana, fastaghfirullaha, su nemi gafarar Allah. Ta ya Allah, kai kace mi masa biyayya, ba mi masa biyayya ba, muna neman gafarar ka ya Allah, ka gafarta mana. Su yi wannan, su nemi gafarar Allah, fastaghfirullah, inda za su dawo su zo wajenka su nemi gafarar Allah saboda ba su bi umarnin Allah da ya musu na cewa su yi maka biyayya ba. Wastaghfara lahumur rasulu, kuma su nemi manzo ma i neman musu gafara, su nemi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya neman musu gafara. Kaga kenan Allah ta'ala ya nuna mana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da yake da rai, yake da rayuwa tsakanin sahabbansa, idan mutum ma yayi laifi yana rugawa ya roki Allah ta'ala ya yafi masa, kuma ya ruga ya je ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ina neman taimakonka, ka neman man gafara a wajen Allah. Saboda matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a wajen Allah ya fi matsayin kowa. Saboda haka annabi sallallahu alaihi wasallama ya neman maka gafara ba irin gafarar da kai zaka neman wa kanka ba ne. Shi yasa sahabban annabi sallallahu alaihi wasallama sun kasance idan suka samu kansu cikin fari, sai zo su ce annabi sallallahu alaihi wasallama kai mana addu'a, sai ya musu addu'a, sai ruwa ya sauka ko. Shi sa bayan ya tafi suka zo suka ce da Abbas, da lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama muna zuwa mu nemi yayi mana addu'a idan muna cikin fari, gashi yanzu ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To yanzu kusancin ka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ga kan sahabi, ga ka kuma kana da kusanci da shi na jini, yanzu kai kuma kai mana wannan addu'a. Wannan yake nuna cewa du'a rajulun salih aban nema ce, ba laifi ba ne mutum yayi kansa addu'a, kuma wani da yake kyautata masa zato cewa mutumin kirki ne ya nemi cewa wannan mutumin ya yi masa addu'a. Don gashi Allah ta'ala ya ce dama ga hanyar tsira, ga wani salo da ya kamata su bi, da za su zo wajen Allah su zo su wajenka su nemi gafarar Allah, su nemi kuma ka neman musu gafara. Wastaghfara lahumur rasul, manzo kuma i neman musu gafara. Ƴan uwan Annabi Yusuf da suka zo wajen babansu me suka ce? Qalu ya abana inna kunna khati. Kaga sun nemi gafarar ubangi, suka zo suka ce kuma babansu Annabi Yaqub ya yi musu me? Ya neman musu gafara. Ce qala sawfa astaghfiru lakum rabbi. Zan da laifi suka yi sai ce musu ba ku yi daidai ba, sai ce musu me? Sawfa astaghfiru lakum rabbi. Malaman tafsiri suka ce ya faɗa musu haka ne yana nufin bari lokacin sahur yayi, lokacin sahur wal mustaghfirina bil ashar dinna, tun wancan lokacin haka abin yake. So yana nufin lokacin da Allah yake amsa istighfari lokacin sahur, sai ce to bari lokacin sahur yayi sai na neman muku gafara. To kaga kenan neman gafara, neman addu'a, neman abin nan ga wanda yake mutumin da yake mai mutumin kirki da ake kyautata musu zato, wannan ba laifi ba ne.
Lawajadullaha tawwabar rahima, da za su samu Ubangiji madaukakin sarki mai yawan karɓar tuban bawan sari. Ko munafikai in suka kyautata zuciyarsu, suka dawo suka yi imani, cikakken imani, Allah zai gafarta musu. Ko waɗanda suka yi shirka suka tuba, suka daina shirka, suka nemi gafarar Ubangiji, Allah zai gafarta musu. Ko mai mutum yi, inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Qul ya ibadiy alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a. Allah yana gafarta zunubai duk gaba ɗaya. To za su samu cewa Ubangiji ta'ala tawwaban, mai yawan karɓan tuba ne. Wannan ya dora wa kansa ma cewa in bawansa ya tuba, ya dora wa kansa ya karɓi tuban. Shi sa Allah ta'ala ce innamat tawbatu ala Allah, ala Allah. Wannan karɓan tuba Allah ya dora wa kansa wannan, ya lazimtawa kansa wannan, ba lazimtawa na nauyi ba, lazimtawa na karamci. Kamar yadda ke zaka lazumta kanka wani abu ba wanda ya tarsasa ka ba, ka ce bari ne kaza zan yi kaza zan yi kaza. So Ubangiji ta'ala ya lazumtawa kansa lazumtawa ta karamci cewa duk wanda izo masa yana mai tuba, yana mai mika wuya ga Allah madaukakin sarki, lawajada Allah, zai samu cewa ashe ubangijin nan namu tawwaban, mai yawan karɓar tuba ne, rahiman, mai yawan jinkai. Na'am.
فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا
Taslima. Masha Allah. To yanzu hukuncin Umar, aikin da Umar yayi, yanzu ga hukunci bayani nan ya zo. Allah ya ce fala, wannan malamai suka ce ina kore abin da suka yi. Ce wannan tur da abin da kuka yi, abin da kuka yi kuma ba daidai ba ne, manzo yanke muku hukunci, ka fita ka tafi neman wani kuma kowane ne kuma wannan kaga hukuncin wajen Abubakar suka je, amma yin hakan da suka yi ba daidai ba ne, tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kana iya zuwa wajen Abubakar ya faɗa maka Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nan, ka tafi wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, domin wannan shine kat. Amma bayan da za a yi ka je wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ga hukunci, kuma ka dawo ƙasa wajen wanda shi ma hukuncin da zai yanke maka da bayanan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam din zai amfani da su ya yanke maka hukuncin, ba wani bayanan karan kansa ba ne ba. Saboda haka Allah ya ce tur da abin da suka yi. Wa rabbika, Allah ya rantse ya ce na rantse da Ubangijinka shikenan, dan shine ubangijin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. La yu'minuna, ba za su taba zama masu imani ba, ba ma wanda zai zama mai cikakken imani, hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum, har sai in sun saka ka ka yanke musu hukunci akan abin da yake kaiwa ya komo rigingimun da suke tsakaninsu, har sai in sun zama in rigima ta taso tsakaninsu, in wani abu rashin jituwa, in wani ja'in ja ya taso, wajenka suke komawa su nemi bayani, su nemi hukunci. Thumma la, in ka yanke hukuncin kuma, thumma la yajidu fi anfusihim, wannan shine imani. Thumma la yajidu fi anfusihim, sannan kuma kar su samu ma a cikin ransu ko kaɗan harajan, wani susar rai, damuwa ta ba haka muka so ba. Ya zama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yanke hukunci, Allah ya yanke hukunci, ya ce ga hukunci, shikenan mutum ya sallama wa yusallimu taslima, mutum ya sallama sallamawa, kar ya ji wani kaikayi a cikin ransa cewa wannan hukuncin Allah ne, wannan hukuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa wani malami ya ce, wato in kana so ka gwada litar imani a cikin zuciyarka, lita nawa ne, galan nawa ne, to shine duk lokacin da aka ce ga wani hukunci na Allah an yi ko an yanke a kanka, ko ga yanda hukuncin yake, to sai ka kalli yadda zuciyarka ta karɓi wannan hukuncin.
Ya ba da misali ya ce, a ce ka je wani gida ka kwankwasa kai sallama, ka kwankwasa kai sallama, a ce alaikum salam, wane ne ne? Ka yi bayani ka ce Zaidu ne dan wajen Malam Amru na unguwar waje kaza. Ka yi bayanin ka, au Zaidu ne, eh to koma. Sai ka ce to madalla. A wa in qila lakum irji'u, shine ba hukuncin Allah ba ne. Kar ka tafi ka ji kana ta korafi, ni da gidan nan, ni dai da a ce na sake zuwa gidan nan, Allah yake. A'a, haka Allah yake. An qila lakum irji'u huwa azka lakum. Kaji zuciyarka ta karɓi wannan hukuncin cewa haka Allah ya yanke hukunci, ka je gida a tambaya wane ne a cika ce a ce wane. Yanzu mai gidan halin da yake ciki baya son wani ya shigo masa gida, shi kuma baya son ya fita wajen wani, yana cikin gidansa. Saboda haka ya ce maka ka je ka koma, in ya yi maka ya kana ya ce ka dawo lokaci kaza, ko ba damuwa ka je ni zan zo wajen ka, ko ma haɗa waje kaza ko kaza kaza kaza. To ka yanke ka kama hanyar ka ka koma, zuciyarka kuma ka gani. Wannan shine ma'auni kenan, ma'aunin litar imani a cikin zuciyar mutum. In ka ji zuciyarka tana sosawa, tana kai kawo, tana a ce Allah ga abin da ya ce, annabi ga abin da ya ce, kana neman ka kauce, kana neman kaza, to wannan yana nuna cewa imanin da yake cikin zuciyanka akwai magana a cikinsa, akwai bukatan ka haɓaka imanin da yake zuciyanka. Allah ta'ala ya ce thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadait. Sannan kar su sami wani sosar rai a cikin zuciyarsu. Abdullahi dan Umar a aikin hajji ya ce da wani jami'i ce masa me hukuncin kaza, ya ce ga yanda hukuncin yake. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo aikin hajji haka yi. Sai ce ai mu an ce mana kuma Umar bin Khattab ya ce kai ina ce maka manzo Allah kana ce Umar? Ina ce maka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kana ce mun Umar? Waye Umar din? Mahaifinsa. Mahaifinsa Umar bin Khattab. Yace ina ce maka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kana ce min Umar? In an ce manzon Allah magana ta kare. Wa in tuti'uhu tahtadu. Thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita. Sannan kar su sami wata damuwa dangane da abin da ka yanke hukunci. Wa yusallimu taslima, su mika wuya su sallama sallamawa ta gaba ɗaya ba tare da yin wata dabaru ko wani ƙoƙarin kawo wani abu ko zilliya ko kauce-kauce ko wani abu da ya kama da haka ba. Wannan shine imani. Allah ya rantse ya ce ba za su zama masu imani ba sai in sun zama haka. Sun ce duk abin da Allah sallallahu alaihi yanke musu hukunci a lokacin da yake da rai, bayan nan kuma duk abin da maganarsa, aikinsa, bayanansa suka yanke hukunci, ya zama na iya nan ne zaka tsaya. Kuma kar ka ji wani abu a cikin ranka, domin duk abin da Annabi sallallahu alaihi ya yanke maka alkhairi ne tattare da kai, ko ka gane ko baka gane ba, ko ka fahimci darasin ko baka fahimta ba, ko ka fahimci hikimar da yasa aka yi wannan din ko baka fahimta ba. Za mu tsaya nan insha Allah. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladan gaba ɗaya, abinda muka yi kuskure kuma Allah ta'ala ya gafarta mana. Amin. Wannan tace da Allah malam tan ina so a sa ni a addu'a, ina nema Allah ya bani haihuwa. To ku sa ta addu'o'inku musamman a wannan lokaci mai albarka na cewa Allah ya ba ta haihuwa mai albarka. Kuma baiwar Allah ki sani cewa wannan dai maganar da ake yi, duk wani hukunci da Allah ya yanke akan bawansa alkhairi. Idan haka Allah ta'ala ya yanke miki a rayuwa ba laifi ba ne. Kin gani yanzu ma mun roki ƴan uwa su miki addu'a Allah ya baki haihuwa mai albarka. Amma kar ki dora akan ki cewa dole sai kin haihu. A'a, ki ci gaba da addu'a. Kuma Allah madaukakin sarki yana sanar da halin da ke ciki. Wataƙila akwai wani shiri da Ubangiji madaukakin sarki ya miki na musamman dangane da wannan haihuwa din. Ba dole ki gane ba, watakil sai in wani lokaci ya zo sai ki gane cewa ashe Babban ta goma shi Ubangiji ta ya miki. Jaraba rashin haihuwa ba ma kowane karabicin mutum ake wa ba. In ka bi tarihi za ka gani manya-manyan bayan Allah. Allah ta'ala da ya tashi zai siffanta Annabi Ibrahim da ya masa mai gaba da ya ce inna Ibrahim kana ummatan, shi kaɗai al'umma ne. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shi da kansa cewa aka yi thumma auhayna ilayka an ittabi' millata Ibrahim hanif. Shi kansa shi aka bi wannan hanyar ta Annabi Ibrahim. Amma gani shekarun da Annabi Ibrahim yayi bai haihu ba, da aka zo ma ana magana matarsa ta ce a alidu wa ana ajuzu wa hadha ba'li shaykha. Yanzu ta a ce kuma yanzu a wannan shekarun nawa ga yadda ma mijin nawa ya kai shekara 80 da wani abu, wa hadha ba'li shaykha. To kin gani a can baya kenan. To dawo cikin mu ma nan, Nana Aisha Allah ya kara mata yadda duk yadda kike ji ana ta maganar ta ɗin nan, Nana Aisha, ana Aisha radiyallahu anha qalat, nana qalat Aisha radiyallahu anha, kanat Aisha radiyallahu anha, duk wannan maganar da kike ta ji ana ta faɗa, Nana Aisha ba ta bayuwa ba. Amma in rana ta fito kafin ta faɗi, Allah kaɗai ya san wanda suke mata addu'a radiyallahu anha. In dare kafin alfijir yake to Allah kaɗai san miliyoyin mutanen da suke mata addu'a radiyallahu anha. To kin gani shi yawanci abin da bawa yake ji na ƙasa ne, wani nukusani ne da na ɗan adam, wato san ɗaɗin shi sa ma Allah lam yalid wa lam yulad, saboda bai da wannan nukusani. Mutum yana son ɗa ya gan shi ya ji daɗi, kuma yana tunanin ya kai wani lokaci ya zo ya taimaka masa ko wani abu. Amma ‘ya'ya nawa ne mutum ya haife su suka zame masa bala'i a rayuwa? Suna da yawa. To kike muna roƙon miki Allah ya baki ‘ya'ya masu albarka. Idan kuma haka Allah ya hukunta miki, Allah ya hakurkurtar da zuciyanki kuma ya sa haka ya fiye miki alkhairi. Tace kuma ko akwai wata addu'a da za a ringa yi ita ma kanta, ki ta addu'a kina roƙon Allah, kuma ki hakaito addu'an da wani bawan Allah ya yi, Allah ya ga mana cikin Alkur'ani cewa rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin. Ya Ubangiji kaka bani ni kadai, kai ne mafificin mai masu gadarwa. Saboda zaki yi ta wannan addu'a din, Allah ta'ala ya baki mai albarka. Duk ma Allah ya ba mu ƴaƴaye masu albarka wanda muke da su kuma Allah ya sanya musu albarka. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، وإنه لا يعز من هديت ولا يذل من واليت، تباركت ربنا وتعالى. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم.